Aro ne da batun takaddama da zambo da gugar zana da yi wa juna habaici wanda ya taso tsakanin 'yan mata da zaurawa, dangane da yadda su zaurawa ke sukan lamirin 'yan mata da cewar ba sa tsina na komai sai bani bani tsakaninsu da samari, wanda hakan ne ke sawa samarin suke saurin nacewa zaurawa, tunda dai Bahaushe ya ce inda yaro ya tsinci taro to fa nan yakan fi saurin tunawa. Kuma na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Da fara dai 'yan mata ne ke zargin zaurawa na yi musu wub da samari, har ta kai sun fara sukan lamirin zaurawan, suna masu shaida musu cewar an dai yi faɗuwar baƙar tasa, ma'ana an faɗi ba nauyi. Don ku idan har ba zubar da girma ba, to babu yadda za a yi raƙum raƙum zololo ya shanye ruwan 'yan tsaki. To a nan ne fa zaurawan suka fara martani, suna masu cewar ai 'yan matan su ne ci ma zaune, ba sa tsina na komai illa kulafucin abin hannun samari. Don haka su kuma samarin suke saurin miƙa wulayarsu ga zaurawa waɗanda ke da abin hannunsu. Hajiya Fatima Baffa Usman ita ce zawarar farko da ta fara yin martani ga 'yan mata, inda ta saki faifan bidiyo ta manhajar TikTok tana mai cewa.
Duk inda ka ga yaro ɗan saurayi, zaka sami 'yar tsohuwa a kusa da shi mai sanyaya mishi ran shi. Ku yara, me kuka iya? Banda bani bani, me kuka iya? Eh, kai ni shan ice cream nan, kai ni cin pizza nan, me kuka iya? Mu ko da dalar maƙugun mu, bank account yayi sama. Dala tana kuka a jaka, ɗan saurayi kana ina? Dole ka zo nan wajen.
To amma jin wannan tsokaci na zawara Fatima, sai budurwa Farida Halilu farin kuɗi ta wallafa nata fefan, tana mai cewa ai shi kenan a ci gaba da zubar da girma ta hanyar yin wub da samarin, amma fa ai hattara.
Idan za ki tattara 'yan kuɗaɗen ki, tattara 'yan kuɗaɗen ki. Shine kawai ki je ki rungumi 'ya'yanki, amma ba wani namiji da za ki ce kina son shi, ma kin san ba zai so ki dan Allah ba, gara da kika ce dan kuɗi. Mu ko 'yan mata, ko ana so ko ba a so, haka nan za a yi haƙuri da mu. Dole a kira mu 'yan mata ko kuma dole a kira ku zawarawa.
Yanzu haka dai wannan sa'in sata ta san ma zama wani ƙaramin yaƙi a tsakanin ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji da juna. Lamarin da ke buƙatar hukumomi, musamman ma Hizba, da su shiga tsakani kada a zo ana ƙerau-ƙerau. Tunda dai zaman cin kunamar ƙadangaren ya